Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bidiyon yadda aka kama saurayi da budurwa suna zina har sun haifi 'ya mace, wa iyazu billah. Wannan labarin daban yake da kowanne labari da kake saurara a kafofin sada zumunta. Hakan ne sa muka kawo muku su domin ku ji yadda labarin ya kasance a dangane da abin da ya faru tsakanin wannan saurayi da budurwa, kamar yadda ba su yi aure ba amma har sun sami 'ya. Wannan labarin ba matuƙar tashin min da hankali ya sosai matuƙa ba, domin duk wanda ya tsaya ya saurari rahoton zai ji yadda labarin ya kasance daga bakin wannan saurayi da budurwa, domin halin da suka shiga a yanzu haka ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata samari su iya riƙe kansu, 'yan mata su ma su iya riƙe kansu akan wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakken rahoton domin ku saurara, domin an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas duk wanda ya tsaya ya saurari wannan labarin dole hankalinsa ya tashi ganin yadda wannan al'amari ya faru mara daɗi, domin kuwa duk wani wanda yake sauraron labarai a kafofin sada zumunta bai taɓa sauraron labari mai tashin hankali irin wannan ba, domin a yanzu haka duk wanda ya saurara sai ya ji wani al'amari yana ta faruwa a cikin zuciyarsa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakken rahoton ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance tun daga farko har ƙarshe. Muna fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin summa amin.
To a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Je ni suka ce yarinya ne aka tsince ta a masallaci, amma daga nan ni ban san wani bayani na gaba.
Ganin cewa ta rasu a hannunki, ya aka yarinya har gawanta ya fita a waje ba a san yadda take ba, kuma ganta a gefen titi?
Kun ce ba ku yi aure ba, ya aka yi aka samu ya?
Ban yi aure ba, saurayi na ne.
Shi kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Saurayinki ne kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Yanzu ku ne kuwa, kamar lokacin da aka kawo ta da kai examine ɗinta, baka ga alamar na penetration ko kuma wani abu ba haka?
Gaskiya ban ga wani alama a gaban ta ba, saboda shi amai da gudawa ba shi da halaka da gaban mace. Tunda ba shi da halaka da gaban mace, kaga it's not, bai kamata a ce sai na je ina buɗe gabanta ina duba menene a ciki ba, saboda yanayi na rayuwa wani ya ɗauka wani abu ne daban.
Ma'ana da shi da gawar yarinya. Da ya kawo min ita sai ya bani ita, da ya bani sai ya juya sai ya tafi.
Ka karɓa ne ba?
Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu.
Farko ta gabanta yana zubar da jini, bakin na zubar da jini, hancin na zubar da jini, kuma an samu.
Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama waɗanda ake zargi da laifin yasar da gawa a masallacin Denawa da ke cikin garin Ningi. A lokacin da aka gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai a hedikwatar hukumar 'yan sandan da ke Bauchi. Cikin waɗanda aka kama har da mahaifiyar yarinyar, ta shaidawa manema labarai yadda abin ya faru.
Sunana Lauratu Sale.
Daga ina?
Daga Tudu Tsohuwa.
Ta ina kenan?
Shekaruna 17.
Ta ina ne? Ta ina ne? Wannan ƙauyen yana ina ne?
Tudu Tsohuwa yana ƙauyen ne.
Ciki tsohuwa ko?
Eh, tsohuwar Tudu yana ƙauyen ne.
To ga ki a haraban 'yan sanda, me ya kawo ki nan?
Abin da ya faru da yarinya ta kamu da Yarinya ne.
Wace yarinya? Ya sunanta?
Sunanta Ummi Salma.
Ci gaba da bayani.
Shekarar ta
To ki ba mu labarin me ya faru.
Daga farko za ki ba mu labari me ya faru.
Yarinya ta kamu da ciwo, yarinya ba ta da lafiya ranar Juma'a. Ta kamu da ciwon gudawa da hararwa a ranar Juma'an, amma jikin bai yi tsanani daga ranar Juma'a ba sai zuwa ranar Lahadi. Jikin nata ya yi tsanani. Da jikinta ya yi tsanani sai na kai ta kemis misalin ƙarfe 6.
A Ina?
A tifi tsohuwar ne. Da na kai ta kemis misalin ƙarfe 6, sai na karanta mai kemis ɗin gashi ta kamu da amai da gudawa, ta galabaita, ba ta da lafiya sosai dai. Sai na ce a taimaka mana, sai ya ce to mu tafi asibiti, idan kuma ba haka ba to sai dai idan dai sa mana ruwa saboda ta ji ƙarfin jikinta. Shine ya ɗaura mata kalula a hannunta. Bayan ya ɗaura mata kalula sai muka dawo gida. Ya zo shi ya saka mata ruwa guda biyu, da babba da ƙarami. Da ya saka mata ruwa guda biyu sai ta fara irin ta sha ƙaramin, babban bata shanye shi ya kai rabi ba, ta fara miƙewa tana sandarewa dai alamun dai kamar jikin baya da daɗi. Sai maye mama na ta shigo wajen yayana sai ta kira shi, sai ta ce zo ya ga yarinyar nan ba ta da lafiya, an saka mata ruwa tana sandarewa. Sai ya fito, da ya fito sai ya ce dama ba ta da lafiya ne? Sai aka ce masa eh. Sai ya ce to waye ya daura mata ruwan nan? Sai na ce masa mai kemis ne. Ya ce mai kemis ne ya ce ta sha guda biyu haka. Sai na ce masa eh. Da ya ga dai alamun tana sandarewa nan tana miƙewa, sai ya cire mata ruwa. To da ya cire mata ruwa daga nan dai jiki sai ya ƙi. Ranar Monday da daddare misalin ƙarfe 8:30 ta shika a bayana. Bayan ta shika a bayana sai nake cewa mamana ga fa Ummi Salma ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Sai ta ce min to shi kenan. Sai ta je ta kira yaya. Da ta shiga wajensa ta kira shi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya fito sai ya tsaya bayan an kwantar ta a tsakar ɗakin mu kenan. Da ya tsaya sai ya ɗaga waya ya kira babanta, sai ya ce masa ya zo ya karɓi Ummi Salma, Allah ya mata rasuwa. Sai ce shi matansa tana lebo, ba zai samu daman zuwa ba tukuna. Sai ya jira shi zuwa wasu mintuna kawai. Sai bai zo ba, sai ya sake kiransa ka zo mana. Sai ya ce masa shi fa matansa tana lebo, ba zai samu daman zuwa ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoton da suka saurara. Kowa da yawa a yanzu haka yana bayyana ra'ayinsa akan yadda yake ganin ya kamata a ce a ringa ɗaukan mataki akan matasa waɗanda suke aikata irin wannan abun, da kuma yadda ya kamata a ringa ɗaukan mataki akan 'yan mata waɗanda suke aikata irin wannan abun. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahoton da ka saurara. Haka zalika na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin cewa mutane da yawa za su yi kokwanton yadda wasu samarin suke aikata irin wannan abun kuma su kasa auren mace, domin kuwa ka san cewa ba kowa ne zai aikata irin wannan abun da mace ba kuma ya aure ta, gani zai ai hakan bai dace ba, domin kuwa an gama lalata ta ya aure ta. Kuma wasu mazan ba sa duba haka, taimakawa rayuwar mace suke su aure ta domin su raba ta daga irin halin da take ciki. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahoton da ka saurara, kuma na san cewa dole ka fito ka bayyana wasu al'amura da suke wakana a halin yanzu akan waɗannan matasan. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.